Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, a shirin Domin Ki Podcast, wanda yake zuwa muku a wannan kafa mai albarka tare da ni Fatima Abdullahi Muhammad, inda muke karɓan baƙuncin malamarmu Malama Zainab Ja'far Mahmud. Malama, barka da ƙarasowa.
Barka ka dai, malama.
Kamar yadda a shirin da ya gabata muka ɗauko bayani akan jerin nafilfili, ko kuma in ce ƙari da ya kamata a ce mace ta yi na daga abin da yake na wajibi a kanta. A shirin da ya gabata mun ɗauko bayani akan sallah, wanda yake shine rukuni na farko bayan kalmar shahada. A yau insha Allah za mu tafi kan azumi. To malama, kamar yadda muka ji a shirin da ya gabata akan sallah kenan, wannan karan insha Allah za mu yi magana akan azumi. Yaya koyarwar addini take akan abin da ya kamata a ce mace ta yi na daga nafilfili akan shi azumi ɗin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Haƙiƙa malama, abin da ya shafi azumi yana daga cikin ibadu da addini bai bar su a baya ba gurin nuna falalarsu da muhimmancinsu da kwaɗaitar da musulmi da ya kasance ya aikata su. Kasancewar ibadar azumi ibada ce mai girman gaske. Allah Maɗaukakin sarki a cikin hadithin qudsi yake cewa illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Ma'ana dukkanin aikin ɗan adam, kamar yadda hadisin ya ƙunsa, a nasa ne, sai fa azumi ni ne zan sakanta mishi da shi. Kuma azumi yana da wata falala ta musamman da yake kasancewa katanga ce da mutum yake gina wa kansa daga wutar jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yasumu yawman illa ba'da Allah bi dhalika al-yawmi an wajhihi an-nar 70 kharifan. Babu wani mutum wanda zai kasance ya azumci wata rana saboda neman yardar Allah Maɗaukakin sarki face Allah ya nisanta fuskarsa daga wutar jahannama tsawon shekara 70 saboda wannan azumtar wannan rana da ya yi.
Daga wutar jahannam.
Wannan kaɗai ya ishi azumi falala. Don haka sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata gushe ba tana koyar da mu na irin yanda azumin nafila yake da muhimmanci da kuma yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata shi a karan kansa.
Sallallahu
Galibi in an tashi ɗauko misalai na azumin muka na nafila za ki gani ana aiko su ne bisa aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in muka ce a dunƙule shiryarwar manzo Allah ta fannin aikinsa, to za mu ga shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba gurin yawaita azumi na abin da ya shafi azumi nafila.
Sallallahu alaihi wasallam. Wajen
Akwai hadisi wanda Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man sama shahran kamilan qat, bai azumci wani azumi wani wata gabaki ɗayansa ba a ce tun daga farkon wannan watan har zuwa ƙarshen sa yana azumi face azumin watan Ramadana.
Har ƙarshe. Watan Ramadan. Na'am.
Amma fa sai ya ce yana yin azumi har sai mai magana ko wani zai iya cewa wannan baya hutawa, ma'ana baya shan ruwa. Ba wata rana zan zo in same shi face yana azumi. Haka zalika kuma yakan sha ruwa, ma'ana ya zamanto baya yin azumi har sai mai cewa ya ce wallahi la yasu, wannan kamar a ce baya azumi na nafila.
Baya azumi.
Yau kuma hadisi ne da Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Ma'ana dai kenan a nan kin ga aikace an nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi na nafila kuma yana hutawa.
Yana azumin nafila.
Don haka idan har annabin Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya ce liyaghfira Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, abin da ya gabata in ka yi da wanda zai zo nan gaba in ma za ka yi, Allah ya yafe maka.
Wa ma ta'akhkhara.
Ya kasance ya siffanta ko ya ɗabi'antar da kansa da yawaita yin azumi, to ina gani da ke a matsayinmu na musulmi da muke kwaɗayi muke fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Don haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar a yi azumi na nafila kuma ya aikata sa a karan kansa.
Na'am. To, malama, a gurguje wa'yanne irin azumi ne, kamar yadda dai muka ji a baya, Yadda aka jero mana sallolin da suke misalansu.
Na sallah misalai ba.
To su ma azumin ina ga malama idan aka ba mu misalan kamar zai fi tafiya domin
To shi da yake azumi akan ɗan samu sauƙi a kansa. Za ki ga baje kolin masu ƙage na abin da ya shafi ibadu kamar ya ɗan taƙaita akan abin da ya shafi azumi.
Ba a cika shiga azumi ba, na'am.
Dama an fi dai akan sallah da zikiri.
Da zikiri, na'am.
Eh, a ce ki zikiri iri kaza, ki sallah iri kaza, amma azumi za ki ga da dama dama ba a fiye yauwa wannan ba.
Ba a cika taɓo shi ba.
Don haka ingantattun azumummuka waɗanda suke bisa koyarwar sunna suna da yawa.
Mm.
Amma daga ciki bari mu buga misalin siyamu Dawud, ma'ana kana yasumu yawman wa yufṭir yawman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma ya siffanta shi akan cewa yana daga cikin mafiya soyuwar azumi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki siyamu Dawud.
Mm. Yafṭuru yawman. Mm. Mm.
Annabi Dawud yana yin azumi, azumi yau gobe ya sha ruwa, yayi azumi yau gobe ya sha ruwa. Kin ga wannan azumi ne mai tushe kuma mai lada. Siyamu shahrullahi Muharram, azumi a cikin watan Muharram, wata na farko na shekarar musulunci, kuma a cikinsa ko za a ƙara tabbatar da azumi na abin da ya shafi 9 ga watan Muharram da kuma 10 ga watan Muharram, wanda mu muke cewa Tasu'a da Ashura, wanda wannan duka yana daga cikin azumummuka waɗanda addinin musulunci ya kwaɗaitar da a yi su.
Mm. Musulunci. Mm. Mm. Tasu'a da Ashura. Mm.
Akwai siyamu sitta Shawwal, azumi 6 a watan Shawwal, ma'ana bayan Ramadan.
Mm. Mm.
A watan Shawwal kuma banda ranar Idi, ma'ana ranar sallah, an yi sallah yau to gobe ma za ki iya tashi da azumi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan mun sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr, wanda ya azumin watan Ramadana cikakke kuma ya bi shi da azumin sitta Shawwal to kamar ya azumci zamani ne gaba da.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Shekara.
Kin ga wannan shi ma yana daga cikin azumi masu falala.
Mm. Na'am.
Akwai thalathatu ayyam min kulli shahr, azumta kwana 3 na kowane wata, shi ma mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kasiyam dahr.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yana daga cikin hadisin da muka yi magana akai a shirin da ya gabata akan abin da shafi sallar walha da wuturi, da Abi Hurairah yake cewa Usani Khalili sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya yi mishi wasici da ya riko da su.
Ashirin da ya gabata. Da kuma azumin. Mm. Wasici.
Don haka shi ma yana daga cikin azumi wanda yake mai tushe. Siyamu Ithnain wal Khamis, Litinin da Alhamis, wanda wannan ma shine mafi shahara a gurin mutane.
Mm. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kuma ya kwadaitar da a yi shi. Akwai azumtar kwanaki 9 na farkon watan Zulhajj.
Mm.
Wa mutum ya azumci 1 ga wata, 2 ga wata har zuwa 9 ga wata, domin su ne mafiya alkhairin yini a shekara baki ɗaya.
Mm.
Kuma akwai kwadaitarwa da shi ma cewa a yi azumi, kasancewar ta ibada ce mai falala, domin tunda aka ce babu wasu kwanaki yawwa da aikin alkhairi yake mafi falala a ciki sama da waɗannan kwanaki, to kin gani kuwa ai azumi labudda zai shiga cikin wannan abin nan ɗin.
Da suka kai su. Mm. Mm. Ayyuka.
Azumtar watan Sha'ban, ma'ana shi ma mutum ya azumi, ba an ce Sha'ban ba ana nufin a jere baki ɗayansa ba, sai dai mutum ya yi gwargwadon abin da ya samu na dama a cikin azumtar wannan.
Mm.
Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita wannan azumi ɗin. Da haka akwai azumummuka waɗannan kusan kamar za a iya cewa su ne mafiya muhimmanci da ya kamata mace musulma ta yi ƙoƙari ta tarbiyyantar da kanta, ko bata samu duka ba to ta samu gwargwadon halin rabonta a ciki.
Ta yi riƙo da su. Mm.
Amma wani azumi da a zo ana wani azumin tsofaffi, azumin wacece, duk mutane su zo su yi ta abin nan, azummuka da ba su da tushe. Zai fi kyau mutum ya kasance fitilarsa da jagorarsa akan duk abin da zai yi na alkhairi to shine koyarwa ta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Malama, dangane da azumin Alhamis da Litinin.
Litinin da Alhamis, na'am.
To, shin malama idan har mutum zai yi azumin Alhamis da Litinin, dole ne idan ya yi na Alhamis ɗin sai ya yi na Litinin ɗin?
A'a, eh, Litinin sai Alhamis ba dole ba ne ba, kowacce yawan mustaqil rana ce daban, ba alakanta su an ce a tare ba dole a yi su.
A tun da Litinin ce farko, in ya yi ta Litinin ɗin sai ya yi ta? Mm.
Kowace ibada ce mustaqilla, babu laifi in kin yi Litinin, Alhamis baki samu kin yi ba, wata Litinin ta kuma dawowa kika samu kika yi, ba laifi.
Mm.
Kin iya yin Litinin da Alhamis na wannan satin, wani satin Alhamis kika baki Litinin ba, insha Allah babu laifi. Ba ibada bace da take da alaka da juna kamar wata igiya ce da in kin fara farkon sai kin je ƙarshen sannan zancen zai ƙare.
Da juna. Sai kin ƙarashe ta.
Ba haka al'amarin yake ba insha Allah.
To, malama, wannan akan abin da ya shafi azumi kenan.
Azumi.
Zan so a ce mun shiga A gaba ta gaba, sai dai ina tunanin lokaci ba zai ba mu dama ba. Ina ga insha Allah za mu dakata a nan.
Na'am.
Duka-duka inda muka kawo muku ƙarshen wannan shirin kenan. Insha Allahu a shiri na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, inda kuma muka kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku da ita malama, muna godiya sosai.
Ya saka da alkhairi.
Sai idan Allah ya haɗa mu a shiri na gaba. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.